Duk yanda za a yi mutum za mu yanzu. Waɗannan mutane mun jarraba su daga su sai 'ya'yansu yanzu ma ba gani da yake sun tsufa, saboda haɗama sun mai da mutane magoya bayan su, sun mai da su sakarkaru, sai su ɗebo 'ya'yansu su zo su ne magadansu. Watan duk waɗanda suke bin su 'yan siyasa suna rako su ne. Don haka sai dai su ma su raka 'ya'yansu. Ni ban taɓa ganin jahilan siyasa da jahilan mutane suke cikinta irin wannan siyasa ta wannan ƙarnin ba. To don haka idan ni zan faɗa talakawa su yadda, mutum biyu ne wallahi yanzu ya kamata mu gwada su. To na biyu kuma Mutari Gashash. Mutari Gashash shi ma ɗan manyan mutane ne. Duk mu rabu da wannan zancen banza, zancen wofi, waɗanda za su ce yau sun fito wane ne wane ne. Wallahi mu ɗebi sababbi mu gwada. Shin waɗannan me suka yi mana, me suka tsinana mana? Mutari Gashash shi ma ɗan manyan mutane ne, kuma dattijo ne, kowa ya san kuma ɗaurin aure, suna da suwa ba ta huce Mutari Gashash. To shi ma ɗan takara ne, don haka shi za mu tsawa ba magana jama'iyya ba. Ita jama'iyya kamar alphabet ne, logo kaza ka zaɓe shi, logo kaza in ka zaɓe shi ka zaɓi wani, logo kaza in ka zaɓe shi ka zaɓi wani. Shi kuma wannan Accord Party, Mutari Gashash. To dukansu a cikin waɗannan guda biyun za mu ɗauki guda ɗaya mu jarraba shi, mu rabu da waɗancan da suka lalata 'ya'yan mutane da daba, suka lalata 'ya'yan mutane, suka koya musu sata, suka koya musu iskanci kala-kala. Mu rabu da su, saboda ba yanda za a yi ta daban kulu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta ce ba a cizon mumuni su biyu a rami ɗaya. To yanzu waɗannan shugabannin idan kuka ce kun zaɓe ku so uku, kuna tura rami, kuna tura hannunku a rami. Don haka duk abin da ya sami ƴaƴanku da abin da ya same ku, kar ku kuka da kowa, ku yi kuka da jahilcinku da gidadancinku da kuma rashin wayewa.
To amma kana ganin
Amma za mu gaya muku waɗannan mutanen a Kano, wallahi al'azimu idan muka huce su mun yi asara katuwa, kuma ba za mu rabu da ƴaƴanmu su yi daba ba. Babu ilimi, babu tarbiyya, babu ruwan sha, babu magani a asibiti, duk wani abu na rayuwa babu shi a Kano a yanzu. Kuma mu da yake dabbobi ne sai mu zo mu sake zaɓar su. Ko Ibrahim Khalil ko Mutari Gashash, waɗannan guda biyun wallahi babu isu. Mu gwada su mu gani. Su waɗancan ba mun gwada su mun gani ba, ba abin da suka tsinana a Kano sai asara, ba abin da suka tsinana a Kano sai rashin zaman lafiya, ba abin da suka tsinana a Kano sai 'ya'yan talaka da aka mai da su 'yan daba, ba abin da suka tsinana mutane a Kano sai 'ya'yan talakawa da aka mai da su 'yan shaye-shaye, ba abin da suka tsinana mutane a Kano sai 'ya'yan talakawa da aka mai da su watan 'yan sara suka. Don haka mu zubar da su, mu zo mu ɗauki gaskiya da gaskiya. Malam ya sai malam.
Kuma kana ganin hakan mai yiwuwa ne, misali tunda jam'iyyun da suke ciki an ce duk lokacin da ɗan takara ya fito, jam'iyya na yin tasiri wajen samun karɓuwa ko akasin haka?
Gaskiya ne, tana yin tasiri, amma ya kamata mutane wayewarsu ta zama ta fi jama'iyya tasiri. Yanzu duk kiran da muke idan mun ci yau idan alheri ya zo, ai ba gidan kwamanda zai sauka ba, gidan kowa da kowa zai sauka. Yau ƴaƴanmu idan suka shiri suka daina daba, kowa da kowa ya amfana. Yau kai kaɗai kana jin tsoron ka bi hanyar gidanku da wayarka da babur ɗinka, kana tsoron a tare ka a ce kawo babur ko a kawo ko ka kawo waya, in ba haka ba mutum ya tafi lahira. To duk waɗannan 'yan jama'iyyun bai kamata mu yi su ba. Munafukai ne, muƙiya Kano, muƙiya 'ya'yan jihar Kano. Don haka waɗannan mutane, Mutari Gashash wallahi ya cancanta mu yi shi, domin ba mu taɓa yin ta ba. Mu gwada shi mu gani, ɗan manyan mutane ne, dattijan arziki ne, mutumin kirki ne, mutumin Allah ne, ga gaskiya ga riƙon amana. Sa kaga suke cin mutuncin mutane na kirki 'yan siyasa, saboda suna gudun kada mutanen arziki su fito cikin siyasa su karɓe musu watan damar da take hannunsu. Shi yasa da mutumin kirki ya fito sai a ca kansa, a ringa lalata shi, a ringa cin mutuncinsa, saboda ba don wani abu ba, su sun zama tantirai a cikin mutane waɗannan 'yan siyasa. A warware ɗin ya zama mun yi tallansa, mutumin kirki ne, mu zaɓe shi mu samu zaman lafiya, mu zaɓe shi mu kauda bala'in daba, mu zaɓe shi mu kauda masifar zaman banza.
Mu zaɓe shi mu kauda maganar ruwan sha, mu zaɓe shi mu kauda maganar ba magani a asibiti, mu zaɓe shi mu kauda maganar babu takin zamani, babu kayan noma, babu kayan feshi, babu, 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 ta yi yawa ta bala'i a cikin jihar Kano nan. Gwamnatin da take ɗiban kuɗi malala gashin tinkiya, duk wata sai an ba ta giran, ina ake kai mana kuɗin? Ai zancen banza ne, zancen wofi. A zo ana ƙarya an taimaki su wani, an taimaki su wani, duk ƙarya ne, yaudara ce, kamfen ne yanzu suke yi. Don haka duk abin da suka ce gwamnatin Kano za su yi, ƙarya suke yi, kamfen suke yi don mutane su yarda da su. Mu kuma hankakin takara ne. Kun mana ƙarya jiya, kun mana ƙarya shekaran jiya, kun mana ƙarya yau, yau kuma sai mu sake yarda da ƙaryar ku da yaudarar ku? A'a, duk ɗan siyasar kirki mai kishin al'umma, mai kishin ɓangarensa, mai kishin addininsa ba zai yarda da waɗannan miyagun 'yan siyasa marasa mutunci ba. Wannan shi sa muke cewa da mutane a dama an ce akwai lokacin da zaka ga cewa sai ka yi fataucin tafiya sannan ka samu mai ilimi, saboda duk lalatattu sun riga sun mamaye komai. To shi yasa kafin mu tafi fataucin, mai girma mu tare ga shashi waɗannan biyun, wallahi idan muka wuce su mun yi asara. Ka rabu da waɗannan 'yan gangan ɗin, 'yan gangan ɗin jama'iyya, 'yan gangan ɗin siyasa, maƙaryata masu cin amana al'ummarsu, wanda ba sa tsinana musu komai.